Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran Matashiya TV. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta buƙaci iyaye da su tsare 'ya'yansu a makarantu sanadin harin 'yan bindiga, domin ba za su iya bayar da tsaro a dukkanin makarantu ba. Gwamnatin jihar Kaduna, wato gwamnatin jihar Kaduna na yin wata ganawa da sarakuna da malamai a jihar a bisa matsalar tsaron da ake fuskanta. 'Yan Boko Haram sun ƙona helikwatar soji a jihar Yobe. Wasu ƙasashen duniya na ci gaba da dakatar da rigakafin allurar AstraZeneca sanadin fargabar rasa rayukan al'ummarsu. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Talata, 2 ga watan Sha'aban shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 13 wato 16 ga watan Maris shekara ta 2021 miladiya. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya yi wata ganawa da sarakunan jihar akan matsalar tsaron da ake fuskanta a jihar. Gwamnan ya gayyaci sarakuna da malamai da sauran wakilai a ɓangare daban-daban, ciki har da ƙungiyoyi, don tattauna yadda za a shawo kan matsalar tsaron da ake fuskanta. An yi taron ne a yau Talata, sannan an mayar da hankali ne a fannin tsaro, musamman ganin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da kai hari wasu makarantu a jihar. Kuwa jiya Litinin sai da 'yan bindiga suka kutsa wata firamare tare da sace wasu mutane a ciki. A makon da ya gabata ma sai da 'yan bindigan suka yi yunkurin sace ɗalibai sama da 300 a wata kwaleji, amma aka daƙile harin duk da cewar sai da suka tafi da wasu ɗalibai a ciki. Jihar Kaduna na ci gaba da fuskantar matsalar tsaro, musamman satar ɗalibai da ake yi a cikin makarantu a kwanakin nan. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce malamai uku aka sace a yayin harin da aka kai wata firamare safiyar jiya Litinin. Kwamishinan tsaro a jihar Samuel Aruwan ya tabbatar da cewar babu wani ɗalibi da aka sace a cikin makarantar. Kamar yadda muka kawo muku labari a jiya, gwamnatin ta ce tana ci gaba da tattara bayanai akan lamarin. Daga bisani ta fitar da sanarwar cewar babu ɗalibi ko guda da yake hannun 'yan bindigar illa malamai guda uku da aka sace. A jiya Litinin wasu 'yan bindiga suka shiga wata firamare a ƙaramar hukumar Birnin Gwari tare da wato da misalin ƙarfe 9 na safe. 'Yan bindigar sun shiga makarantar ne akan babura a safiyar jiya. Wani mazaunin garin ya shaida cewar babura 10 'yan bindigar suka shiga makarantar a kai. Tuna aka rufe makarantun firamare da sakandare a ƙaramar hukumar Birnin Gwari bayan harin da 'yan bindiga suka kai makarantar firamaren tare da sace malamai uku. A halin yanzu dai akwai ɗaliban wata kwaleji da ke hannun 'yan bindiga wanda suka wallafa wani faifan bidiyo suna masu ikirarin sakinsu bayan an biya su kuɗin fansa naira miliyan 500. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun sace ɗalibai guda biyu waɗanda suke karatu a wata jami'a a jihar Ogun. 'Yan bindigan sun sace ɗalibai mata guda biyu a daren Lahadin da ta gabata wayewar jiya Litinin. Rahotanni na nuni da cewar 'yan bindigan sun sace ɗaliban ne yayin da suke ƙoƙarin komawa masaukinsu a daren Lahadin. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Ogun, Abimbola Oyeyemi, ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce tuni dakarunsu suka dukufa don ganin an ceto ɗaliban da aka sace. Ya ƙara da cewa kwamishinan 'yan sandan jihar ne ya bayar da umarnin ceto ɗaliban. Daga cikin tawagar jami'an akwai waɗanda ke aiki a sashen yaƙi da garkuwa da mutane na rundunar 'yan sandan jihar. Ya ce za su tabbatar sun ceto ɗaliban ba tare da an cutar da ko guda daga cikinsu ba. Masu kallon mu, kada ku manta ku labarai kuke kallo daga Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko sanar da mu halin da kuke ciki ta hanyar kiran mu ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Za ku iya bayyana mana, wato za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @'yanmatashiya. Ko ku ziyarci shafinmu na yanar gizo matashiya.com domin karanta labaranmu. Bari mu karɓi wannan saƙo. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
To barkanmu da dawowa. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta buƙaci iyaye da su ci gaba da kulawa da 'ya'yansu a makarantu. Gwamnatin ta sake tabbatar da hakan ne a yayin zantawar da jaridar Punch ta yi da ƙaramin ministan ilimi a Najeriya. Ƙaramin ministan ilimi a Najeriya Chukwuemeka Nwajiuba ya tabbatar da cewar gwamnatin ƙasar ba ta da damar kare dukkanin makarantun ƙasar. A cewar Chukwuemeka, sai iyaye sun ba da gudunmawarsu wajen baiwa makarantu tsaro tare da kula da 'ya'yansu. Sai dai gwamnatin ta bayar da dama ga kowace makaranta da ta kai rahoton duk wani abu da ba su gamsu da shi ba ga wato zuwa ga jami'an tsaro. A cewar ministan, mafi yawa daga cikin makarantun da ake da su a Najeriya, tun daga na gwamnati har masu zaman kansu, ba su da ingantaccen tsaro. Ya ce makarantun a buɗe suke yadda kowa zai iya shiga. Wannan buƙata dai ta zo ne a yayin da aka tuntuɓi ɓangaren gwamnati akan halin da ake ciki na satar ɗalibai da kuma matakin da gwamnati ke shirin ɗauka. Ko a baya sai da ministan tsaro a Najeriya ya buƙaci 'yan ƙasar da su dinga kare kansu a duk lokacin da aka kai musu hari. A Najeriya dai ana ci gaba da fuskantar hare-haren 'yan bindiga a sassa daban-daban, musamman yankin arewaci. Wasu da ake zargin mayaƙan ƙungiyar Boko Haram ne sun kai hari wata makaranta a jihar Yobe. Maharan sun ƙona makarantar, al'amarin da ya sanya mutanen garin suka shiga fargaba a yau. Mayakan sun kai harin ne a garin Katarko a ƙaramar hukumar Gujba ta jihar Yobe a cikin mota ƙirar a kori kura, kuma sun fara harbin iska yayin da suka shiga garin. Wani mazaunin garin ya bayyana wa BBC cewar mayaƙan sun ƙona helikwatar soji a garin tare da wata makaranta. Haka kuma sun kwashi magani a asibiti, sai abinci da suka kwasa wanda aka ajiye a wata makaranta domin tallafawa mabukata, sannan suka ƙona sauran abincin. A safiyar yau Talata al'ummar garin sun gudu zuwa daji a sakamakon zuwan mayaƙan. Mai magana da yawon rundunar sojin Najeriya Muhammad Yarima ya tabbatar da faruwar lamarin, wanda ya ce sun baza jami'ansu lungu da saƙo domin kama mayaƙan Boko Haram ɗin. Sannan ya ce za a fitar da cikakken bayani bayan sun kammala gudanar da aikin. A wani ci gaban kuma, rundunar sojin ta fitattaki mayaƙan ƙungiyar Boko Haram a Gulwa na Gamboru Ngala a jihar Borno. A cewar Muhammad Yarima, kakakin rundunar sojin Najeriya, ya ce sun kashe mayaƙan ƙungiyar Boko Haram guda 41 yayin da suka darar musu.
Yayin da aka yi wa mutane sama da 8,000 allurar rigakafin corona ta AstraZeneca a Najeriya, wasu ƙasashen duniya na ci gaba da dakatar da allurar saboda fargabar rasa rayukan al'ummarsu. Ƙasashen Faransa, Ireland, Netherlands da Germany tuni suka dakatar da yin allurar rigakafin ganin cewar akwai wata cuta da ake iya kamuwa da ita sannan kuma ta halaka mutane. Ko a baya sai da wasu ƙasashe a yankin nahiyar Turai suka dakatar da allurar rigakafin saboda fargabar rasa rayuka al'ummarsu. Sai dai ƙungiyar lafiya ta duniya WHO ta ce babu wata cuta da allurar rigakafin ta AstraZeneca ke sakawa, domin sun gwada ta kuma sun tabbatar da ingancinta. A cikin labaran da muka kawo muku a baya, sai da wata ma'aikaciyar lafiya a wani asibiti ta mutu a sanadin allurar rigakafin. Sannan aka samu wata da ta kamu da cuta bayan an mata allurar. A Najeriya kuwa ana ci gaba da gudanar da allurar rigakafin ga 'yan ƙasar, yayin da tuni aka yi wa sama da mutane 8,000. An samar da rigakafin AstraZeneca ne don rage yaduwar cutar corona a faɗin duniya. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Masuda Abdullahi Ahmad, Murtala Ibrahim Yahaya Balafaki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.